Lahadi 14 ga watan 2, shekara 2021, mun zo mazaɓarmu, mazaɓar 'Yan Kaba Kawaji, domin sabunta katin jam'iyyar APC a bisa umarnin shugabanmu, jagoranmu, Honorable Nasir Ali Ahmad. Kamar yadda ya je nasa ya umarce mu da mu ma mu je mu sabunta katinmu na jam'iyyar APC, wanda kuma mun bi wannan umarni. Kamar yadda ake gani, mun zo mazaɓanmu tare da al'umma domin mu sabunta wannan kati. Kuma muna kira ga al'umma, kamar yadda muka faɗa, a bisa umarnin jagoranmu, shugabanmu, dama shi muke jira ya ba mu umarni, kuma an riga an ba mu umarni, kuma mun zo mun sabunta. Kamar dai yadda kullum muka saba faɗa, mu a yi haƙuri, ba yaran wasu ba ne ba. Kuma mu muna yin jam'iyyar APC, muna yin jam'iyyar APC ba sabida wasu ba ne ba, muna yin wannan jam'iyya ne saboda kishin al'ummar mu. Kuma muna tabbatar muku za mu ci gaba da bin umarnin abin da al'ummar suke so. Za mu ci gaba da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda wannan shine a gabanmu. Kuma muna so mu gaya wa al'umma, kamar yadda shugabanmu ya ba da umarni kowa ya je ya sabunta wannan kati, amma a sani a bisa umarnin shugabanmu Honorable Nasir Ali Ahmad muka zo muka sabunta wannan kati, kuma muna biyayya gare shi. Duk abin da ya ce za mu yi biyayya, za mu yi biyayya ne akan shugabanci na adalci. Ba kuma shi mulki yana tabbata da adalci, amma baya tabbata da zalunci. Don haka muna biyayya, mun yi biyayya, kuma muna kira ga al'ummar mu, ga mabiya, kowa ya je ya sabunta katinsa ya riƙe. Kamar yadda kullum muke faɗa a jam'iyyar, kamar yadda muke faɗa, ita jam'iyyar APC ta ba da umarnin cewar da kati za a dinga yin kowanne zaɓe. Wannan katin jam'iyyar, mutane ne za su dinga fitowa suna yanke hukunci akan abin da suke so, ba ɗori-ɗora za a dinga yi musu ba. To muna fatan mu ga wannan gyara nan gaba, kuma muna fatan al'umma su zaɓi abin da suke so. Kuma kamar yadda muka faɗa, tarayya muna addu'ar Allah ya mai da koko masa.